Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke fama da matsalar furfura a gashi. Idan gashin mutum yana yawan furfura, farfarin gashi ya fito wa mutum a gashi, kuma gashin ya zama ba ɗaya ba ba biyu ba, har ya ɗan fara yawa a ganshi kuma baya so. So ga wannan hanyar da zai iya amfani da ita wanda Allah ya yarda wannan farfarin na gashin shi zai tafi cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Wanda dalilin da ya sa muka ce za mu yi wannan bidiyon kenan. Wanda suke fama da wannan matsalan, ga magani sai su yi amfani da shi, wanda Allah da in an yi amfani da shi muna sa ran za a samu waraka, za a samu sauƙi a matsalan cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwa ku na farko wannan tasha ɗin, ku danna mana alamar subscribe gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Kamar yadda muke magana, idan mutum yana fama da wannan farfaran a gashi, abin da zai shine zai nemi lemon tsami. Lemon tsami, a bidiyon da ya gabata ko wanda zai zo gaba mun yi magana akan yadda ake fidda ruwan lemon tsami ko ruwan lemon zaƙi. So ga kaɗan daga cikin amfanin shi. Idan aka samu lemon tsami, sai a matse ruwan shi. In aka matse ruwan lemon tsami, sai mutum ya ɗauki wannan ruwan lemon tsami ya goggoga a duk inda wannan farfarin yake a gashin kanshi, ya goggoga, ya goggoge gurin da duk inda fari yake a gashin kanshi. Idan ya goge goga a duk inda fari yake a gashin kanshi, sai ya bar shi da kanshi har sai ya bushe. In ya bushe shi kenan. Haka zai yi, misali yau ya yi, gobe ya yi, ko kuma in zai kwanta ya zuba ya yi, gobe in zai kwanta ya yi, kullum. So in Allah ya yarda yana yin haka yana haka, zai wayi gari wannan farfarin a gashin kanshi ya kau da yarda Allah. To wannan dalilin da ya sa muka ce to bari mu kawo muku wannan sirrin ku gani, ku sani, kuma ku san yadda za ku amfani da wannan sirrin cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.